Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya kashi na 15 na marubuciya Amira Adam. A gidan Alhaji Habibu kuwa buguzun buguzun haka Ladidi ta tafi sashen Hajiya Mami. Tana zuwa bakin falo ta canja tafiya tana ɗan ɗingisawa tana shiga falon ta ta fashe da kukan ƙarya na munafurci. Matan gidan ne zaune da yara lokacin Alhaji Habibu ya shige sashensa don tun lokacin da abin Hajiya Iya ya faru yake kaɗaice kan shi daga cikin mutane. Ido suka zuba mata har ta ƙaraso cikin falon. Tana zuwa tsakiyar falon kuwa ta ƙara rushewa da kuka sai da ta mai isar ta sannan antin yara ta fara tambayar ta. "Lafiyar ki Ladidi, ko wani abu ne ya faru?" Girgiza kai ta fara yi. Mami ita ma ta jiwo mata tambaya. "To Ladidi, ko waya aka maki daga gida aka ce ba lafiya?" "Hajiya, ba ɗaya daga ciki. Yanzu Hajiya kamar ni wai yaran nan za su yi wa irin wannan cin mutuncin na tsaman nama har da duka?" Duka 'yan falon zaro idanu suka yi cikin mamaki. Mami ta ce, "Duka Ladidi, ana zaune ƙalau, to me yake damun su? Me yake damun su Hazima?" Sharta hawaye ta gefe sannan ta ce, "Hajiya, ba su Hazima ba ne, sababbin 'yan aikin da aka kawo ne." "Ladidi, kina nufin sai na Zainabu? To dududu mintin su nawa a gida, ko awa guda ba su yi ba shine har za su nuna halin su, lallai da sake." "Ai ba tsohuwar ba ce, waɗannan 'yan matan ne akan ina gaya musu ayyukan gidan nan kuma na ce musu ba kwa son ƙazanta a gidan shine suka fara zagi na. Dan na ce zan gaya muku shine suka ce in je in faɗa. Ɗayar cikin su har da zagin uwata, ni kuma na jawo shi na mare ta shine suka rufe ni da duka." Ladidi na kaiwa ƙarshe ta ƙara fashewa da kuka. Sororo Hajiya Mami suka suna jin abin da Ladidi ta zo musu da shi. Bayan fitar Ladidi daga ɗakin su ta Rasulu ce ta kalli sai ta ce, "To kuwa ko kuwa wani tsautsayin ne ya ja ku yin faɗa da Ladidi har da dambe? Wallahi yau kun shiga uku da makircinta. Da kun sani ba ku biye mata ba. Mu ma nan da kuke gani wallahi haƙuri muke da ita. Muna haƙurin ma ya ka kaya bare daga zuwan ku har faɗa ya haɗa ku." Latifa ta ƙarfe da zancen da cewa, "Ni wallahi da suka fara faɗan ma har ƙifta musu ido nake yi akan su ƙyale ta, amma ba su lura ba. Gaskiya Suwaiba, kun jawo wa kanku aikin da Ladidi ma za ta dinga sa ku kaɗai ya ishe ku." Suwaiba ce ta musu kallon tsaftace, "Makirci kuka ce ko me? To ai idan Ladidi na takama da makirci gidan ta zo. Wallahi ba a yi hegiyar da za ta zagar min uwa in ƙyale ta ba. Kawai daga mun ce a ba mu abinci sai abin ya zama cin mutunci. Ta daɗe ba ta je ta kai ƙarar mu ba. Ni nan warki ce daidai da ƙugun kowa." Hansai ce ta ci gaba da magana, "To wai ma in tambaye ku, ita ɗin wace ce a gidan nan, ko ‘yar uwar Alhaji ce? Shi yasa take nuna muku isa da iko haka?" Suka ce, "A'a, ba ‘yar uwar kowa ba ce, ita ma ‘yar aiki ce, kawai dai ta fi mu daɗewa a gidan ne kuma ta fi mu shekaru." Zancen banza Suwaiba ta katse su. "Au, ashe ma ba kowan kowa ba ce ita ma, matsayin mu ɗaya da ita har take neman cin zarafin mu, lallai ta taro a rada daka." Suna cikin tattaunawa wato Fatima autar Mami ta shigo ɗakin da sallama. Tsit suka yi kamar ruwa ya cinye su, kiran Suwaiba da Hansai ta yi. Ba su yi mamaki ba, dama sun san za a yi haka. Ba wata alamar damuwa a tattare da su suka amsa wa Fatima, tashi suka yi suka bi bayanta tana gaba. Suna tafa hanya Suwaiba ta taɓo Hansai ƙasa-ƙasa ta ce, "Hansai, idan muka je duk abin da kika ji na ce in an tambaye ki ki ce eh ko kuma ki ƙara da naki. Dan na lura wannan Ladidin tamu a gurin gidan kwana a gidan nan da yawa. Gyaɗa mata kai Hansai ta yi suka ƙarasa cikin falon. Suna shiga cikin falon Suwaiba ta fara ɗingishi da jan majina kamar wacce ta ci kuka ta more. Zama suka yi a ƙasan kafet, Suwaiba har da cije baki alamar ƙafar ta ciwo take. Mami ce ta kalle su fuska a tsuke ta ce, me dalilin da ya sa kuka yi wa Ladidi rashin kunya daga zuwan ku har ta kai da dukanta? Kuka Suwaiba ta fashe da shi da ke sannan ta ce, Hajiya, na tabbata Ladidi ba za ta faɗa muku ainihin abin da ya faru ba, amma na san da za ku ji kuma da sai ranku ya ɓaci, kuma ban yi tunanin Ladidi har za ta iya zuwa kawo ƙara ba. Da mamaki antin yara ta kalli Suwaiba ta ce, me Ladidin ta ce? Yi mana bayani ki bar kukan. Ladidi sakin baki ta yi tana son ta ji me Suwaiba take shirin faɗa. Jan majina Suwaiba ta ƙara yi ta goge hawayen wanda dama kukan ya fi hawayen yawa. Ta fara musu bayani. Ɗazu bayan an kai mu gurin su Ladidi muna zaune sai Ladidi ta ce mu ɗin su waye. Sai muka ce mata 'yan aikin gidan Hajiya Iya ne. Sai ta ja dogon tsaki ta ce, au dama ku 'yan aikin wannan jarababbiyar tsohuwar ne, kankan ba da shegen iyayen ta ya sa ta tafi ƙauye. Ta ɓata kawai za a kwaso ku a kawo mana ku nan, wato kun zo cin arziki ko? Ni kuma na kalle ta na ce wallahi Hajiya Iya ba jarababbiya ba ce, kuma Hajiya Iya ta fiye mana ke sau dubun dubu, dattijuwa mai riƙon addini ga tausayin na ƙasa da ita. Suwaiba na zuwa nan ta ƙara rushewa da kuka, cikin kukan ƙarya take faɗin, oh Allahu akbar, Hajiya Iya, Allah ya bayyana mana ki, ko iya kwana biyun nan da bata nan mun yi babban rashi. Ba Ladidi ba ta sai da ta jinjina Suwaiba akan maganar da suka ji ta shirgo. Cikin huci Ladidi ta ce, ke dan ubanki ni zaki wa ƙarya, ka ji 'yar iskar yarinya da sharri. Mami ce ta kashe Ladidi ta katse Ladidi cikin ɓacin rai. Ladidi, rufe mana baki kar sake jin kin zagi ɗaya daga cikinsu. Ladidi haushi ta ji ta kalla wa Suwaiba rara suna haɗa ido kuma Suwaiba ta fakaici idon mutane ta yi wa Ladidi gwalo. Ke Suwaiba, mun ji ki muna jin ki, ci gaba da bayani. Suwaiba sun kui da kai kansa ta yi ta ci gaba da magana. To da na gaya mata haka sai cewa ta ƙila ma Hajiya Iya hatsari ta yi a hanya ta mutu. Don haka kar ma mu ga mun zo nan mu zaton za mu miƙe ƙafa. Ana gano gawar Hajiya Iya za mu koma ƙauye mu ci gaba da cin tuwo da baƙar miya. Nan ɗakin ya ɗauki salati gaba ɗaya a cikin al'ajabin abin da Ladidi ta yi. Antin yara riƙe baki ta ta kare wa Ladidi kallon mamaki cikin jin haushinta ta ce, gaskiya Ladidi kin ba mu kunya. Yanzu Hajiya Iya kike gaya wa haka? Jiya jiya muke jajantawa da ke akan ɓatanta. Ashe ke murna kike fal zuciyarki, lallai mugu ba shi da kama. Ganin maganganun Suwaiba sun yi tasiri gurin su Mami ya sa Suwaiba ta ɗan zungurwa sai da ƙafa tana ƙifta mata ido. Jin falon ya tsagaita da hayaniyar ya sa an sai karɓe zancen tana ɗan murza idanu ta ce, ni wallahi abin da ya fi bani mamaki ma da na ji ta ce wai dama kaɗan take son samu ta shawo kan Alhaji ya amince da aurenta duk ta yi maganin ku. A cewar ta wai ta ga yadda kuke wadaƙa da dukiya ku da 'ya'yanku shine muka fara cacar baki har dambe ya haɗa mu. Da ta ji mun ce za mu zo mu gaya muku sai ta ce ita za ta fara zuwa sai ta mana sharri a wajen ku. Wannan karan ma salati suka ƙarasawa cikin mamaki suke kallon Ladidi da baƙin ciki ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa tana mamakin yara ƙanana sun iya makirci. Bata taɓa tunanin haka daga gare su ba saboda ta ga su ta rasu da sam ba su da wayo da dabara, ko da sharri ta ƙulla musu haka za su kwana a ciki sai dai su yi kuka su goge hawayensu. Dama ai Hausawa sun ce ba kullum ake kwana a gado ba, kuma Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tallin tal kuma ta mai kaya. Fatima da ke kusa da Ladidi cikin tsiwa da jin haushi ta fara yi wa Ladidi magana. Wallahi a yau ba sai gobe ba za ki bar gidan nan, munafuka algunguma. Wato zagon ƙasa kike daɗe kina yi mana ko kakarmu ta ɓata kina murna sannan kina ikirarin za ki auri ubanmu. Da Da ki zalunce mu ni da iyayena ko? To wallahi annamimiya dama tsintacciyar mage ba ta mage. Ta ƙarasa maganar tana kaiwa Ladidi hauri da ƙafa. Ke Fatima, ba na son rashin kunya ba. Ko ba komai kin san dai a shekaru ta haife ki ko? In na ƙara jin bakin ki a nan sai kin gane kuranki, Mami ta faɗa cikin tsawatarwa. Turo baki Fatima ta yi ta ɗauke kanta gefe. Mami ranta ya gama ɓaci ta dubi Ladidi ta ce, "Ladidi, iya zaman mu da ke mun nuna miki ƙauna da kyautatawa. Duk cikin 'yan aiki ba wacce muka janyo a jiki kamar ke. Duk abubuwan da kike yi ina sane da wasu. Ashe dama mugun ƙudurin da ke zuciyarki kenan. Ba abin da za mu ce miki, ki je ke da Allah. Sannan ki tattara ya naki ya naki, ba zan kore ki yanzu ba tunda yanzu dare ya fara yi. Amma gobe gari na wayewa ki bar mana gida." Antin yara ta kalli Mami ta ce, "Mami, ya za ki ce ta bari zuwa safiya? Idan ta fita yanzu ai ba za ta rasa mota ba." Ta ce a antin yara a bari zuwa safiyar dai kawai. Ladidi zuwa ta yi ta kama ƙafafuwan Mami tana ba ta haƙuri tana ƙaryata su Suwaiba. Duk cikinsu ba wanda ya kula ta, ganin za ta dame su da kuka ya sa antin yara ta ba su umarni kowa ya fita ya bar musu falon. Ladidi kin tafiya ta yi tana ba su haƙuri, da suka ga abin nata ba na gari ba ne duk suka tashi suka bar mata falon. Ba don taso ba ta fito jiki ba ƙwari ta ƙara jinjina makirci irin nasu Suwaiba. ‘Yan uwa, ni kam na tambaye ku, ina Haruna ɓarawon jaka ne? To mu koma ta kan shi. Haruna na ƙarƙashin gado sai kirma yake yana rawar ɗari saboda tsoro da firgici. Lafiya kamar babu mutum a gurin, gumi ta ko'ina ya keto masa yake. Musa da yake tsakar gida ya kulle ƙofar yana tunanin abin yi, cikin zuciyarsa kuma yana mamakin waye ya shigo masa gida har ya faɗa ɗakin matarsa. Wata zuciyar ta ce, Baka zo da baƙi jiya ba, wataƙila wani ya biyo jakarsu ne shi yasa ya shigo. Kamar wanda aka zabura ya je ya ɗauko ƙatuwar gora ya taho. Taso Yusuf da ɗan tsoho lokacin da ya fito daga banɗaki ya fara jin ihun Hajiya Iya. Ganin Musa da gora ya sa shi yin gum da baki yana kallon ikon Allah. Fitilar hannunsa ya haska ƙofar ɗakin, tura ƙofar suka yi da ƙafa suna haske-haske. Ganin haka ya sa Larai buga uban tsalle daga gado ta fito. Hajiya Iya yunƙurawa ta yi da ƙyar ta tashi ita ma da sirri ta yi waje. Motsi suka ji alamar za a fito, aiko da sauri suka ja ƙofar suka datse. Carko-carko suka yi a tsakar gida, daga baya suka tattara suka yi ɗakin da su ɗan tsoho suke. Su kam suna shiga ɗan tsoho ya fara magana. "Hadizatu, wai me ya same ki da tsohon daren nan kike ta ihu? Ni na yi zaton ma gamo kika yi, da har na ce a miƙo min buta in yi alwala in shigo. Kai ɗan tsoho, kai kam akwai sakin layi." Kallon Hajiya Iya ta yi bata tanka masa ba, don abin na ɗan tsoho yanzu haushi yake bata ba mamaki ba. Yusuf ne ya kalli ɗan tsoho ya ce, "Baba yanzu ma bata ɓaci ba ai, ka ga mun rufo ƙofar. Ai aljanin yana cikin ɗakin, in dai ruƙiyya ce za ka iya fitar da shi." Ɗan tsoho ya kamar bai ji me Yusuf ya ce ba ya fara ‘yan waige-waige yana basarwa. Su kuwa sun ƙullo ɗaki suka yi nasu waje. Da asuba ana kiran asalatu Musa da Yusuf ne suka yi shawarar yadda za su yi da mutumin cikin ɗakin Larai. Daga ƙarshe suka yanke shawarar su kira maƙota a yi masa atile. Bayan fitar su ɗan tsoho ne ya fito ya zo bakin ƙofar ya fara kurarin banza. "Yo Allah na tuba yaro, ni da za a bar ni da kai ai baka ga da ka ga yadda ake surfe da casa. Ai ni ba su gaya min ɓarawo ba ne da ban yi maka ɗaurin huhun goro ba." Ya ƙarasa maganar yana tura ƙofar ɗakin. Haruna dama yana laɓe jikin ƙofar yana jin fitar su Musa ya take ya ayyana yadda zai yi ya fita, sai kuwa dama ta zo masa daidai ɗan tsoho ya tura ƙofar.
Da ƙarfin gaske Haruna ya banke ɗan tsoho ya sha kwana da gudu ko waiwaye baya yi. Su Larai na ɗaki sai ihun ɗan tsoho suka ji suna fitowa ya daidai da shigowar su Musa da wasu maƙotansu huɗu. Gaba ɗaya kansa suka yi suna tambayarsa, tsaf ya ba su labari cikin takaici suka kinkimi ɗan tsoho suka kai ɗaki suna baƙin cikin guduwar ɓarawon nan. Da safe bayan sun karya sun yi wanka, Haruna ne ya shigo kamar ba shi ba, gaida su ya miƙa Musa ɗan kati da hoton da Alhaji Habibu ya ba su ya juya ya fita. Musa na kiransa ya waiwayo ya ce masa yana zuwa. Hajiya Iya yadda take murna kamar Habibu ta gani ba. Musa ne ya sa namba a wayarsa ya yi dialing a speaker ya sa ta kowa na ji ya kira har sau biyu ba a amsa ba. Hajiya Iya har ta fara sarewa. Musa ya kira a karo na uku sannan Alhaji Habibu ya ɗauka da sallama. Tun kafin Musa ya yi magana Hajiya Iya cikin ɗoki da zumuɗi ta ce Habibu na, kama a mafarki Alhaji Habibu ya ji muryar Hajiya Iya shi ma cikin farin ciki ya furta Hajiya. Murna gaba ɗayansu aka rasa ma wa zai ɗora wata maganar daga Hajiya har Alhaji Habibu. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.